Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuke gani, an kammala bikin Kalido, wato yaron gidan Sarki Ali Nuhu. Kamar yadda kuke gani, Ali Nuhu shi ne wato uba kuma uban gayya a wannan biki da aka gabatar, wato na Kalido. Ali Nuhu dai ya samu manya-manyan baƙi da suka ziyarci wannan biki, wato na yaron gidan shi, wato Kalido. Masu kallo, wannan biki ya haɗa manya-manyan jarumai tare da su Dauda Kahutu Rarara, wato Dr. Alhikima, wato sun samu halartar wannan biki. Wato shugaban mawaƙan ƙasar Hausa Dauda Kahutu Rarara shi ma ya samu zuwa wannan biki da aka gayyace shi, wato na musamman. Ta ɓangare guda kuma akwai Abba El Mustapha, shi ma ya samu zuwa wannan biki. Ta wani ɓangaren kuma akwai wato Hajiya Aisha Humaira tare da irin su Hajiya Mansura Isa, wato su ma sun samu zuwa wannan biki. Ɗaya ɓangaren guda kuma wannan ita ce wato Fatima Ali Nuhu, wato ‘'yar gida wato na Sarki Ali Nuhu kenan, ita ma ta samu zuwa wannan biki. Wato biki dai masha Allah, biki ya yi biki sosai masu kallo, kamar yadda kuke gani, wato ga wato uwar gida wato na Sarki Ali Nuhu kenan, ita ma ta samu halartar wannan biki. Wato gefe guda kuma wannan shi ne Baballe Hayatu, wato aboki wato ga Sarki Ali Nuhu kenan, wanda Kannywood ta daɗe tana damawa da su. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Fatima, wato ‘'yar gida ko kuma mu ce ‘'yar shugaba Sarki Ali Nuhu, ita ma ta samu halartar wannan biki. Wa'innan kuma su ne top Kannywood celebrities, wato irin su Ruky Al'amin, Maryam Yaya, Momee Gombe, wato su ne Kannywood take damawa da su, su ne asalin jarumai a masana'antar Kannywood kamar yadda kuke gani. Ta gefe guda kuma akwai Hajiya Mansura Isa, wato inda ita ma take baza capacity, take rawa, take nuna jin daɗi bisa wannan biki da aka gayyace ta, kuma ta ji daɗi. Masu kallo, waɗannan su ne kaɗan daga cikin jaruman da suka ziyarci wannan biki wato na Kalido. Wato ido dai shaida ne, kamar yadda kuke gani, wasu jaruman ba sai an faɗi sunansu ba. Ga su nan dai kamar yadda kuke gani, wato wanda baki ma ba zai iya ambatan su ba. Wato biki ya yi biki, masha Allah, alhamdulillahi. Kalido, Allah ya ba da zaman lafiya. Ta gefe guda kuma Momee Gombe ita ce top Kannywood celebrity wanda ta ɗauki hankalin al'umma a wannan biki gaba ɗaya. Momee Gombe dai an duba an gani an waiwaya, ba a ga wata jaruma mai capacity ba fiye da Momee Gombe, inda jarumar ta sha ado da kwalliya, ta baza capacity wato a wannan biki. Duk da dai Maryam Yaya ita ma ana ganin wato jarumar ta sha kwalliya, amma dai Momee Gombe dai a zahirin gaskiya ta fiye ɗaukan hankalin al'umma a wannan biki da aka gabatar. Masu kallo, kuma shaida ne, kuma wato sai ku duba yadda Momee Gombe take ta baza capacity a wannan biki. Duk da dai bikin ya haɗa manya-manyan jaruman Kannywood, amma Momee Gombe an ba ta namba na ɗaya, wato inda ta cinye wato sauran matan Kannywood, inda ta yi wani babban capacity na kwalliya, ta ƙwace wa wato wasu ‘'yan mata lasisi.